Assalamu alaikum jama'a. Wannan bawan Allah da kuke gani yana zaune a garin Kano. Za a yi masa aiki gobe Alhamis insha Allah. Ana buƙatar mutane su taimaka. Yanzu maganar take zuwa mun, na je asibiti na tabbatar. Yanzu haka na dawo. Yana da kyau mutane su taimaka. To, assalamu alaikum jama'a. Har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Yau aka turo min wani abu, ɗan uwa ne yake so, yake buƙatar taimakon ku, kama daga kan addu'a da kuma abin da Allah ya hore. Kamar yadda kowa yake gani, aiki ne za a masa na gaggawa gobe insha Allahu. So ana da buƙatar taimako, ‘yan uwa, abin da kowa zai iya taimakawa sai taimaka. Lafiya dai da ita ake komai. So idan ka taimaka kai ma Allah zai taimake ka. So ga shi dai yanzu muna asibitin Aminu Kano. Shi wannan da kuke gani sunansa Shu'aibu Ibrahim, amma ana ce masa Liman. Yana zaune ne a Sheka, Sabuwar Abuja. To ‘yan uwa dai gashi sai a fito a taimaka insha Allah. Kowa dai da bazar lafiya yake takawa. Da kaɗan da kaɗan kowa in zai taimaka sai ga an haɗa wannan kuɗin. 500,000 ne insha Allah. Gobe za a yi masa aiki. Da Allah ‘yan uwa su yi ƙoƙari su taimaka saboda a samu a yi wannan. Wannan ɗan uwa ne kamar na kowa. Ya kamata ka ji a jikinka cewa kai ma wata rana ka taɓa rashin lafiya ko za ka yi. So muna fata Allah ya ba Shu'aibu lafiya. Allah ya kawo yadda za a yi a samu a yi aikin nan. Allah ya ba shi lafiya ya koma yadda yake harkokinsa da. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Na gode.